Sai a ɗauko hoton mace a sa a tayan mota. Komai sai an sa mace. Kuma da ta tsufa magana ta ƙare. Ga ƙaramin misali abin da yake faruwa a ƙasarmu. Waɗanda suke wasan Hausa kullum sai fitowa suke suna nadama, amma 'yan mata ba sa ɗaukar izina, kullum daɗa shiga suke yi. Ba kya ganewa. Kina takamar kewaye ya ce wayewar shine lokacin nononki yana da tsini bai faɗi ba, duwawunki bai zabge ba, amma ki bari ki kai ƙarshe a haka ki ga yadda kuma ki za ta koma. Sai kin zama almajira, kuma mafi wulaƙancin almajira, wacce ba wanda zai tausaya miki, saboda kowa ya san dama ce Allah ya baki kika yi wasa da ita. Wannan kyan da kika yi ta fitsaranci da shi da iskanci, da aure kika yi da shi da kin samu ƴaƴa masu albarka da za su kula da ki. Akwai matan da ba su kai ki kyau ba, amma da suka tsayu da mazansu a mutunce, yau suna cikin kulawar mazansu da kuma cikin tausayi na ƴaƴansu, kuma suna cikin albarkar Ubangiji saboda ya sa musu doka sun bi. Amma ke lokacin da kyan zai ƙare, ki zo kina bara, wani cuta ta kama ki, kamar ba ke ce wance ba, ba ke ce wance ba. Sai kin fito kina bara, sai a fito da hotunan ki da fina-finan ki lokacin kina fitsara kina rawa, a ce yau ga abin da kika zama. Ina abin tausayi a ciki? Ko kwana-kwanan nan na ga wata mata bata daɗe da koke ba, ta ce ta abincin da za ta ci ba ta samu. Kwana biyu uku na ji an ce ta mutu. Kullum abin da ake gaya wa 'yan mata, ku shiga taitayin ku. Turawan nan su zo su zuga ku, su zo su yi muku ƙungiyoyin iska, ƙungiyoyin banza, su ɗauke ku a kai ku can garin a nuna ku, a kai ku can garin a nuna ku. Lokacin ludayinku yana kan dawo, lokacin fatarki tana karɓan mai, ki kuskura ta yi yaushi ta yadda koman kika ɗora mata ba zai ɗauka ba. Kuma wannan ranar za ta zo miki, ko ba daɗe ko ba jima, sai dai in baki tsawon rai ba, sai dai in denawa kika yi. To da haka ku kiyayi kanku iyaye mata, Allah ya yi ku da daraja da martaba da kima, amma ruɗin zamani ya zo yana ta ɗaukar ku. Fitsara ce a social media, fitsara ce a TikTok, kamar ruwan sama aka yi kuka faɗo. Kuma abin da zai baka mamaki, kullum su zo su yi fitsara da maza, in sun tashi aure kuma mazan ko gaya musu ba sa yi, sai dai su ji za su yi aure a wani waje, su fito su yi ta kuka, kana wasa da wani amma ba zai yi aure ka, to mahaukaci ne shi? An ce miki irin ki yake so? Ai ba wanda yake son shashasha, ko shashasha baya son shashasha. Haka in za ku yi hankali ku yi hankali, in kuma ba za ku yi hankali ba to duniya za ta zo muku. To da haka musulunci kowa ya bi Allah zai zauna lafiya. Ba wanda yake son halitta kamar Allah da ya yi ta. Duk wani wanda zai nuna maka wata soyayya da ƙauna, wallahi ƙarya yake, bai kai Allah da ya yi ka ba. Domin ba dan yana son ka ba ba zai yi ka ba. Ba yo waye ce ya yi ka? Ya aka yi ma ka san kanka? Rahamarsa ce da luɗufinsa da jin kansa ya yi ka, kuma da yi ka babu abin da ya rage ka. Idan fa da Allah ya ga dama, kai ɗin nan da kake ganin ka mutum, da kyankyaso Allah zai yi ka a ban ɗakin gargajiya. Dan kyankyaso a ban ɗakin bature ma mai sokawai ai ɗan gata ne. Amma ruɓaɓɓiyar masai irin ta gargajiya kyankyaso za a yi ka a can. Kuma ka isa ka ce dan me? Kuma a yanzu bai gagara ya mai da kai haka ba fa. Wallahi Allah yakan shafe mutane a neme su a rasa. Ku ji ana ta neman mutum a rasa. In yau kai wa Allah wani abin sai ya batar da kai, a neme ka a rasa, ya mai da kai wani tsuntsu, ya mai da kai wata halitta, a neme ka a rasa. Ko kana tafiya kawai ya sa ƙasa ta tsage ta haɗiye ka, duk cikiyar da za a duniya ba za a same ka ba. Yayi haka da yawa. Haka mutukar kana son zaman lafiya to ka bi Allah, ka bi mahaliccinka. Zaɓin da ya maka yafi kowane zaɓi. Abin da ya tsara maka shine maslaharka, shine alherinka duniyarka da lahirarka. Kar ka taɓa ruɗuwa da jin cewa wai sai an saba wa Allah za a yi kuɗi. Ƙarya ne. Ana yin kuɗi da bin Allah, kuma shine ma wanda ake wanyewa lafiya. To da haka mu fahimci wannan ƙwarai da gaske. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce suna binne 'ya'ya mata da rai, kuma za a yi musu tambaya game da wannan aika-aika da suke yi a ranar tashin alkiyama, da wani zunubi yasa kuka binne waɗannan yara mata da ransu. An gane ko? To shine al-Imam Ibn Kathir yake cewa wa qala Ali ibn Abi Talha an Ibn Abbas, ruwaya ta zo daga Ali dan Abi Talha daga Abdullahi dan Abbas, ya ce wa idhal mau'udatu su'ilat Ibn Abbas yana karantawa da sa'alat kamar yadda ne mana bayani. Ibn Kasir ya ce wa qad waradat ahadithu tata'allaqu bil maw'udati, hadisai da yawa sun zo da suke da alaka da maganar binne ƴaƴa mata da rai. Daga ciki sai ya fara kawowa, ya kawo hadisin Imam Ahmad da sanadi har zuwa uwar mu'mini Aisha, Allah ya kara mata yadda, daga Juzama bint Wahab ukhti Ukasha qalat, tace hadartu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi nasin, na halarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin tawagar wasu mutane, wa huwa yaqulu, na ji yana cewa laqad hamamtu an anha anil ghilati, da na so in hana ku yin konika. Konika shine ciki a kufai a kufai, mace ta haihu bata yaye ba kuma tana da ciki, wannan shi ake kira da ghila da Larabci, da Hausa ake ce da shi kwanika. To manzo Allah ya ce wa sahabbai, da na so in hana ku yin wannan, kar ku rinka haihuwa a kufai a kufai. Yace fa nazartu fir rumi wa faris, sai na duba Rumawa da Farisawa, fa idahum yughiluna auladahum, sai na ga su ma suna yi, kuma hakan baya cutar da 'ya'yansu, suna rayuwa. An gane ko? Shi wannan ya danganta da lafiyar mace. Akwai macen da tana da ƙarfin garkuwar jiki, tana da ƙarfin lafiya, tana da wadatar komai, ruwan nononta ya isa, a lokaci ɗaya ma sai ta shayar da 'ya'ya biyar. To ita wannan dan tana da ciki tana shayarwa ba matsala ba ne. Amma akwai macen da abin da za ta iya raino ɗa ɗaya ne, in tana ciki tana shayarwa a lokaci guda, to ita kanta rayuwarta tana cikin haɗari, kuma yaran dukansu rayuwarsu tana cikin haɗari. Shine zaka ga mace ta bushe ta kyamashe, ɗan wanda ake goyon shi ma ya bushe ya kyamashe, shine iyaye suke cewa ya sha ciki, ma'ana uwarsa tana da ciki kuma tana shayar da shi, to wai ya sha ciki. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na so in hana kwanika duka, ban yadda ba mace tana shayarwa kuma a ce ta samu ciki. Sai ce to amma sai na kalli wasu al'ummomin da ba namu ba, Farisawa da Rumawa, sai na ga su ma suna yin irin haka. Zaka samu mace tana da ciki kuma tana shayarwa. Sai ce wala yadurru auladahum zalika shay'an, wannan baya cutar da 'ya'yansu da komai, saboda lafiya da cin abinci mai gina jiki. Thumma sa'aluhu, to shine ita wannan baiwa Allah Judama ta tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace kai sun masaluhu, sai kuma su mutanen da suke tare da Annabi sai suka tambaye shi anil azli, game da azalo. Azalo shine mutum yana saduwa da iyalinsa, idan mani ya zo zai zuba sai ya cire zubar a waje. Hikimar hakan dan a samu tazara haihuwa. An gane ko? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zalikal wa'dul khafiyyu, ga wannan binne ɗa ne a ɓoye. To kaga shan maganin hana ɗaukar ciki shi ma ya shiga wannan. An gane ko? To amma sai dai malamai suka ce idan da manufar tazarar haihuwa ne ba laifi, domin ai shine abin da Annabi ya ga wa'ancan suna yi din bai hana ba ko? Ko kuma shine kai abin da Jabir ya ce kunna na azilu wal qur'anu yanzilu. Da haka manufar shine in dan a samu tazarar haihuwa, amma in dan ba a son haihuwan ne kwata-kwata, wannan haramun ne. Wannan shine alwa'dul khafiyyu, binne ɗa da rai ne amma a fakaice. To shine ya ce wa huwal mau'udatu su'ilat, shine abin da Allah yake nufi da wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim ma. To da haka wannan yake nuna duk wata dabara da iyaye za su yi dan kar su samu haihuwa, matuƙar ba wai dan a samu tazara haihuwa bace, a dan ba a son haihuwan ne, to shi ma ya shiga ƙarƙashin wa'adul banat, kashe 'ya'ya da rai, sawa'an mace ce ko namiji ne. Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa idhas suhufu
وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت.
Allah ya ce wa idhas suhufu, kuma idan takaddu, mala ya ce suhuful a'mali, takaddun ayyukan bayi su ake nufi ana, domin a ranar lahira za a raba wa bayi takaddunsu, ko ka ce littattafan ayyukansu. An gane ko? Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa sawfa yaɗu thubura, wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya.
Inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya. To daka waɗannan takaddu a wannan rana ne za a raba su, ba wai yanzu ba ne, sai bayan an tashi alkiyama, an dawo da rawuka gangar jiki, ko an dawo da gangar jiki rawuka, an gane ko? To sannan kuma an ware ko waɗanne nau'i na mutane, to sannan sai a bazo takaddu, kowa kuma ya karɓi nasa. Qala ad-Dhahhak, Imam ad-Dhahhak Ibn Mazahim ya ce u'tiya kullu insanin sahifatahu bi yaminihi aw bi shimalihi. Za a ba kowane mutum takaddarsa ta aiki ko da hannun dama ko da hannun hagu, amma dai dole sai ka karɓa. To wannan idan mun lura da kyau ya haɗe mana Hausa, musamman Hausa guda biyu, tsakanin Hausar Kano da Hausar Zaria, kaga da kuma Hausar Bauchi da sauran Hausa waɗanda suke da bambanci a nan. Mutanen Kano littafi suna ce da shi littafi, amma takarda wani ɓangare ne a cikin me? Littafi. Amma shi mutumin Zaria ko mutumin Bauchi in ya ce wane yana da takaddu, yana nufin yana da me? Littattafai. So a wajensu takarda littafi. To kaga a nan a Qur'ani takaddun ayyuka ko littattafan ayyuka, Allah a wani wajen ya kira su takaddu, a wani wajen ya kira su me? Littattafai. Kitab littafi, suhub takaddu. Wa qala Qatada, Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi ya ce sahifatuka yabna Adam, takaddaka ake nufi ya kai dan adam a nan. Tumli fiha, wanda kai ta yin imla'i ana rubutawa a cikinta, thumma tutwa, bayan ka mutu sai a nannade, thumma tunsharu alayka yawmal qiyama, to sannan kuma ranar lahira kuma a zo a baza maka kayanka. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Shine zaka ji dan adam yana mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sallati wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. To da ka Imamu Qatada ya ce falyanzur rajulun madha tumli fi falyanzur rajulun madha yumli fi sahifatihi. Daka dukkanin mutum mai hankali ya san me fa yake faɗa mala'iku suna rubuta masa a littafinsa, me yake aikatawa mala'iku suna rubuta masa a littafinsa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladayhim yaktubun. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da haka duk abin da kake ana rubuta, to fa ka san me kake yi dan ana rubuta, ka san me kake faɗa dan ana rubutawa. Shine Allah ya ce wa idza suhufu nushirat, idan kaga takaddun ayyukan bayi nushirat an watso su. Malai ce nushirat bit takhfifi wat tashdidi, an karanta nushirat, an karanta kuma nushirat da shadda da kuma babu shadda. Yace ai futihat ma'anarsa shine an buɗe, wa busidat an baje a faifai. Wa hiya tutwa indal maut, saboda a lokacin mutuwa nade su ake yi. Da zaran mutum ya mutu to mala'ikan da ke kula da rubuta ayyukansa sai ya nada littafin, saboda an gama. Dan ba a rubuta aikin wani a littafin wani, kowa a iya littafinsa ake masa rubutu. Da an haife ka za a ba mala'ika littafin ka ya buɗe ya ci gaba da rubutu bayan ka balaga. Kan ka balaga baya rubutu. Rufi alqalamu an thalathin, an ɗauke alqalami daga kan mutum uku, daga ciki wa anis sabi hatta yahtalima, yaro ƙarami tun haihuwarsa akwai littafin amma ba a rubuta komai, amma da ya balaga to mala'ika zai fara rubutu, kuma ba zai rabu da kai ba, kullum kuna tare, ba inda zaka shiga bai shiga ba, ba ka ganin sa, amma Allah ya gaya maka yana nan, kuma ya san ko me kake yi, ba inda zaka shiga ko a duhu ne bai gani ba. Ya alamuna ma taf'aluna, duk abin da kuke suna sani. To da zarar ka mutu shikenan an gama, sai a rufe littafi. To kuma ba za a sake buɗa maka shi ba sai ranar alkiyama, sai a buɗa maka dan ka karanta, a ce ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To shine malai ya ce a wannan rana za a buɗe littafi, za a baje shi a faifai, alhalin da an rufe shi bayan mutuwa. Wa tunsharu indal hisabi, to idan kuma an zo wajen hisabi sai a watso kowa kuma sai ya biya kama. Idan kai dan aljanna ne, Sai ka miƙa hannun hagu sai ka kama cikin hannun dama, sai ka kama cikin sauƙi. Amma idan ɗan wuta ne kai, ko ka yi yunƙura za ka kamo da hannun dama, damar ba za ta yi ba. Mala'iku Allah zai ce ku kama hannun daman ku murɗe shi, da hagu zai kama. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, har izuwa ƙarshe. Da haka wani za a bashi da dama, wani za a bashi da hagu. Allah ka sa mu karɓi littafin mu da dama. Wa idha as-sama'u kushitat, kuma Allah ya ce wa idha as-sama'u, haka nan idan sama kushitat aka yage ta. Malai ya ce nuzi'at an amakiniha, aka kawar da ita daga inda take, aka yayyage ta, aka feffege ta. Kama yunza'ul jildu an shati, irin yadda ake fede fata a dabba, a cire fatar daga nama. Wa gairiha, da ma wani akuya wadda ake fedewa. Wa fi qira'ati Abdullahi, a qira'ar Abdullahi dan Mas'ud, qushitat a madadin kushitat, bil qafi a madadin bil kafi. To shine malai ya ce al qushdu wal kushdu bi ma'ana, ko qushdu ko kushdu duk ma'anar ɗaya ce. Sai dai wasu Larabawan suna karanta da kafin qushdu, wasu kuma da kafin kushdu. Wa yuqalu, akan ce kashatal ba'iru, wala yuqalu ko khushital ba'iru, wala yuqalu sulika illa lishati. Shi raƙumi idan za a ce an feɗa raƙumi da Larabci sai a ce kushital ba'iru, an gane ko? Amma idan akuya ce sai a ce suliha, saboda su Larabawa suna da fasaha da yalwar kalmomi, suna bambance hatta fiɗa ta babbar dabba da ƙaramar dabba. Amma mu babbar dabba an feɗe, ƙaramar an feɗe, kowanne fiɗewa ake yi. A'a, babbar dabba fiɗarta ta bambanta a Larabci da fiɗar ƙaramar dabba. Da haka babbar dabba kushita, amma ƙaramar dabba suliha. To sama ai girmanta ya kai girma, da haka ita sai dai a mata kushdu, ba za a yi mata sulhu ba. Sannan Allah ya ce wa idhal jahimu su'irat. An karanta? Wa idhal jahimu, haka nan wutar jahimu, wato jahannama kenan. Su'irat, za a kunna ta, a rura ta, a iza ta. Kalmar jahim, kamar yadda na faɗa, suna ne daga cikin sunayen wutar jahannama. Jahannama tana da sunaye da yawa, waɗansu sifofi ne nata, kowanne yana da wata ma'ana. Da haka kalmar jahim, mala ya ce annaru, ana nufin wuta. Su'irat, za a rura ta, za a iza ta, za a kunna ta. Qala Suddi, Imamu Suddi ya ce uhumiyat, za a kunna ta tayi zafi, ta ƙara zafi. An gane ko? Wa qala Qatada, Qatada ya ce uqidat, za a kunna ta. Qala wa inna ma yusairuha ghadabullahi wa khataaya bani Adam. Kuma ya ce abin da yake sa wutar jahannama ta ƙara ruruwa shine in Allah ya fushi sai ta ƙara ruruwa. In ƴan adam suna sabo sai ta ƙara ruruwa. Ita haka Allah ya yi ta. Ba wai irin wutar duniya bace da ake ƙara rura ta ta hanyar hura mata iska ko sanya mata makamashi. Ita ba haka ba ne ba. Shi yasa ma zaka ga ita wutar duniya abin da yake kashe ta shine shi kuma abin da yake ƙara wa wutar lahira ci. Wutar duniya idan aka sa mata abu mai mai ko mai ruwa sai ya kashe ta. Yanzu ko dafa abinci kake, idan abincin ya ɗauko dahuwa, ruwan yana zubowa cikin wutar, me yake mata? Kashe ta yake. To ita kuma wutar lahira ba haka take ba. Idan an sa mata 'yan adam ƙara ci take, tare da jikin 'yan adam ɗin nan ruwa ne, jini ne, maiƙo ne da sauransu, su ƙara ta suke yi. An gane ko? Shine Allah ya ce kullama khabat zidnahum sa'ira. Duk lokacin da ta yi ƙasa ƙasa sai mu ƙara mata ruruwa, ma'ana sai mu ƙara mata abubuwan da za su daɗa rura ta. Wa quduha nasu wal hijara, wanda makamashinta kuma shine mutane da duwatsu. Wutar duniya in tana ci, in ka ɗebo duwatsu kana zuba mata kashe ta zaka yi, ka ɗebo ƙasa kana zuba mata kashe ta zaka yi. Amma ita wutar lahira ba haka take ba. Shine Allah ya ce wa idhal jahimu su'irat, a wannan lokaci ne wutar jahannama za a ƙara mata ruruwa. Shine mala ya ce su'irat bit tashdidi, an karanta su'irat da shadda, wa quri'a bit takhfifi, an karanta babu shadda, shine su'irat, ai ujjidat, an kunna ta lil kufari dan kafirai, wazida fi ihma'iha, kuma an ƙara mata ci da balbali. An gane ko? Sai Allah ya ce
وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما
To Allah ya ce wa idhal jannatu, to haka nan ita ma kuma aljanna uzlifat, za a kusanto da ita. Ina kaga ya nuna aljanna da a nesa take, amma idan an tashi alkiyama za a kawo ta me? Kusa. To haka ita ma wutar a nesa take, amma ita ma idan alkiyama ta tashi za a zo da ita. Waji a yawma izin bi jahannama, za a zo a wannan rana da wutar jahannama. Daga nesa za ta rinka hango abincinta. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami. Za a kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah kusa da kusa, babu nesa. Ita kuma Allah ya ce wuta wa burrizatil jahimu lil ghawin, ita kuma wutar jahannama za a fito da ita fili lil ghawin, dan rudaddun bayi halakakku. Allah ya sa babu mu a cikin. Hadhihi jahannamu allati yukazzibu bihal mujrimun yatufuna bainaha wa bain hamimin an. Hadhihi jahannamu allati kuntum biha tukadhibun afasihirun hadha am antum la tubsirun islawha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaykum. To da za a firgita su da ita. Su kuma 'yan aljanna za su ga aljanna kusa kusa da su, shine ghaira ba'id. Me hikimar kusanto da aljanna ga 'yan aljanna? Saboda dan aljanna ba a so ya sha wahala. A madadin kai ne zaka tafi gidanka, sai dai gidan ya biyo ka. Wannan cikan ni'ima ce da Allah ya aljanna. Shi dan aljanna idan yana zaune a nan yana son abu a aljanna, to ba shi zai je wajen abin ba, shi abin ne zai biyo shi. Shine hatta bishiyoyin aljanna Allah ya ce khutufuha daniya wa daniyatan alaihim zilaluha. Idan yanzu dan aljanna yana zaune sai yana jin shan mangwaro, da ya ji shan mangwaron a zuciyarsa, ba sai ya ce a kawo mangwaro ba, shi mangwaron an yi programming ɗinsa da zuciyar, da ka ji sha'awarsa ya san shi kake so, sai ya taho gabanka, ya zo ya yi ƙasa-ƙasa ka tsinka, kuma kana tsinka wani zai fito a wajen. Ba irin mangwaron duniya ba ne wanda in ka gama tsinke shi yanzu sai dai ka jira baɗi inda rai. To sannan bayan ya gama, ka gama ka ƙoshi, kuma ba sai ka ce tafi ba mangwaro, ya san ka ƙoshi, buƙatar ta ƙare, sai kuma ya ja a tsare kuma ya koma inda yake. Shine Allah ya ce qutufuha daniya, duk abubuwan tsinkan ƴan aljanna kusa suke da ƴan aljanna. Shine malaman tafsiri suka ce yanalu halqasi wad-dani wal muttaji, da wanda yake nesa da wanda yake kusa da wanda yake kishingide, duk in suna so su tsinki mangwaro ba wata wahala, a daidai level ɗin da suke, a daidai yadda mangwaron zai zo musu. Haka dukkan sauran kayan marmarin aljanna. To haka nan idan wani ɗaki kake so ka shiga aljanna yana nesa, shi zai taho, domin ita kanta aljanna ma kusa za ta yi da kai. Sai dai in kai ne kake sha'awar ka motsa jiki, ɗakin ya tsaya a inda yake, ka zo ka same shi, to sai kuma ya jira ka, sai ka je ka shiga. Bisa ga ka'idar walakum fiha ma tashtahi, duk abin da kuke so shi za a yi muku a aljanna. Kai ka san aljanna ba gidan wasa bace ba. Gidan da aka yi masa wannan tsarin ba gidan wasa bace ba, ya fi ƙarfin technology ɗan adam, sai dai technology ubangijin talikai. Zalika taqdirul azizil alim, amma ba dai ɗan adam ba. Technology Allah tuni ya wuce tunanin ɗan adam. Yanzu a duniya kaga ga wata ƙofa me sensor, in ka zo da kanta za ta buɗe. Ɗan adam ne bai yi ta. Sai da ka zo numfashi kawai take jira, tana za ta buɗe. To wannan zai nuna maka aljanna an wuce wannan technology, tana an wuce wannan. A aljanna saboda daɗi komai rumbu-rumbu kake da shi. A duniya duk wadatar ka baka isa kai kogon madara ba, kogin madara ba. Madarar da Allah ya kawo mana a duniya, da artificial da natural, ba mu da sinadarin da za mu aje ta a fili har mi mata teku ko mi mata ƙorama, a ce ga ƙoramar nono kuma bai lalace ba. Ya fridge ma ka sa sai kana bibiya, in ba ka ba zai tsami, ga wanda yake da fridge ɗin kenan. Amma talakan da bai da fridge ai dai ya sha yanzu, in ko ya wuce yanzu to sai dai ya sha tsatsama. Amma aljanna ina, Ubangiji yayi technology da nono ma ƙorama ce da shi, zuma ma ƙorama ce, an gane ko? To haka nan giya ma ƙorama ce, ruwa ma tatacce ƙorama ne. Da haka duk maganar aljanna ta wuce maganar duniya. Allah ka sa mu cikin ma'abuta aljanna da rahamarka. Shine Allah ya ce wa uzlifatil jannatu Wa izal jannatu uzlifat, an gane ko? Shine Ibnu Kathir ya ce qala ad-Dhahhak, Imam ad-Dhahhak ya faɗa, wa Abu Malik da Abu Malik, wa Qatada da Qatada, wa Rabi'u wa Ibn Khusaym da Rabi'u ibn Anas da Ibn Khusaym, duk suka ce ai qurribat ila ahliha, aljanna za a matso da ita kusa da ma'abotanta ta yadda za su shige ta cikin sauƙi, ba sai sun yi doguwar tafiya ba. In yaso idan sun shiga kuma kowace sai ta koma inda take. Shine mala ya ce wa jawabu li ahli qurribat li ahliha liyadkhuluha, za a kusanto da ita ga masu shigarta dan su samu shiga cikin sauƙi. To duk wannan abin tun daga farko aya ta farko har zuwa nan aya ta 12, wa izal kaza wa izal kaza wa izal kaza, duk sharadi ne. In kaza ya faru, in kaza ya faru, in kaza ya faru. To a ka'ida duk inda ka ji zance da in sharadi, to akwai jawabi. Ma'ana in ya faru to kuma me zai yi ko me zai wakana? To shine ga jawabu sharɗi, shine Allah madaukakin sarki zai faɗa. Shine malai ya ce wa jawabu iza, jawabin iza iza ɗin nan tun ta farko iza shamsu kuwirat har izuwa nan wa izal jannatu uzlifat, awwalus sura wa ma utifa alaiha, daga farkon sura da abin da aka jingina. To jawabin shine alimat nafsum ma ahdarat. Idan kuka ga duk waɗannan abubuwan sun faru, to a lokacin ne kowace rai za ta san me ta aikata. Amma yanzu ba wanda zai san me ya aikata, kowa lalube yake cikin duhu sai fata, sai dai ko hujjoji da ayoyi da kake dogaro da su suna haska maka hanya. Tabbacin an karɓa baka da tabbas. Fatanmu shine Allah ya karɓa. An gane ko? To a wannan ranar ne in ma aikin alheri kake yi baka san an karɓa ko ba a karɓa ba sai wannan ranar. In ma na sharrin kake baka san an yafe ko ba a yafe ba sai wannan ranar. In alherin da sharrin kake haɗawa baka san wanne zai rinjayi wani ba sai an je wannan ranar. Alimat nafsun ma ahdarat, a wannan rana ce kowace rai za ta san me ta halarto da shi. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainahu wa bainaha amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa wa ila Allahi al-masir. Malai ce ai kullu nafsin waqta hadhihi al-madhkurati, kowace rai a lokacin da waɗannan abubuwa da aka ambata za su faru, wa huwa yawmul qiyamati, wanda shine ranar alqiyama, alimat za ta san ma ahdarat, abin da ta tattaro, min khairin wa sharrin, na alheri ko kishiya haka. Shine Ibnu Kasir ya ce hadha huwa al-jawabu, alimat nafsun ma ahdarat inna shine jawabi na wa iza wa iza da aka yi ta faɗa a farko. Ai idza waqa'at hadhihi al-umuru, abin nufi idan waɗannan al'amura suka faru, hina izin a wannan lokaci ne ta'alamu kullu nafsin ma amilat, kowace rai za ta san wani aiki ta yi a duniya, kuma da ta yi aikin an karɓa ko ba a karɓa ba, ta samu dace ko ba ta dace ba. Wa uhdira zalika laha, kuma za a tattaro mata aikin a kawo mata shi gabanta dan ta gani. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su. Wa qala ta'ala, haka Allah ya ce yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. A wannan rana ne za a bawa mutum labari na duk abubuwan da yayi a baya da waɗanda zai tarar a nan gaba. Ma'ana sakamako kenan, bayan an gaya maka ga aikin kuma ga sakayyarsa. Waɗansu malamai suka ce ma qaddamat, abin da yayi na alkhairi, wa akhara, da kuma abin da yayi nufin yi amma bai kai ga yi ba. Za a nuna masa dan ya cizi dan yatsa, ina ma na yi, amma ina lokaci ya riga ya wuce. Ibn Kasir ya ce qala Ibn Abi Hatim, al-Imam Ibn Abi Hatim ya faɗa cikin littafin sa da tafsiri da sanadi har zuwa ga Sayyidina Umar dan Khattab, ko daga Zaid dan Aslam daga babansa Aslam kenan Maula Umar. Qala ya ce lamma nazalat idha shamsu kuwirat, lokacin da idha shamsu kuwirat ta sauka, qala Umaru, Sayyidina Umar da ya karanta tiryan tiryan ya zo kan nan sai ya ce lamma balaga alimat nafsun ma ahdarat, lokacin da ya zo kan wannan aya ta alimat nafsun ma ahdarat, qala sai ya ce li hadha ujriya al hadithu. Duk wannan dogon zancen da Allah ya ɗauko iza shamsu kuwirat wa idan nujumun kadara, sai da ya aya 12, to wannan gabar kadai yake so ya isar mana saƙon. Alimat nafsun ma ahdarat kawai ake so a ce da kai. Akwai ranar da duk abin da ka shuka zaka girba. Akwai ranar da duk abin da ka aikata sai kaga kayanka da idanka. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kawai saƙon kenan.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Abinda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.